To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, a daidai wannan rana ta Juma'a, 17 ga watan Rabiu Sani, shekara ta 1446 hijirar ma'aiki, wanda kuma ya zo da 20 ga watan Satumbar shekarar 2024 miladiya. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, ni zan gabatar da shirin a wannan rana ta Juma'a. Kuma a cikin shirin kai tsaye ina tare da Alhaji Mustapha Ali, wanda ɗan kasuwa ne kuma ɗan asalin jihar Borno, da za mu bibi abubuwan da ke faruwa yanzu haka a jihar ta Borno, a birnin Maiduguri, sakamakon ambaliyar ruwa da ta ci garin da Maiduguri. Alhaji Mustapha Ali, muna maka barka da shigo a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye.
Assalamu alaikum.
To Alhaji, wancan satin mun kasance da kai wannan ibtila'i da ya faru a garinka birnin Maiduguri, da yanzu haka ake kan ganin yadda za a wato shawo kan wannan matsala a kuma mai da mutane gidajen. Tun bayan wannan barkewa ambaliyar ruwa muke ganin abubuwa da yawa na ta faruwa. A rahoton da muka samu na rahotanni na kafafen yaɗa labarai, an ce kamar fiye da mutum 30 sun mutu. Bayan wannan lokaci an ƙara samun waɗanda suka rasa rayukansu, ko a ce an gaggawa su sakamakon yadda ambaliyar da za a ce ta tafi da wasu abubuwa amma da mutane ciki.
Jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya gaskiya an mutu, mutane sun rasu, sai dai mu ci Allah ya gafarta musu. Kuma duk musulmin da ruwa ya kashe shi, an san cewa ya yi shahadi. Allah ya gafarta musu. Amma gaskiya kididdigan da ake faɗa har yanzu ba kwakwaran hujja wanda za ka ce mutane kaza sun mutu. Har yanzu ana samun gawaki a inda ba ya tsammani ba, a cikin gwata, a wani gida, cikin gida har yanzu. Amma Allah yadda an samu gida daga gaba ɗaya abin da aka samu, za a iya sanarwa jama'a.
Amma kamar suna cewa an ga wani wuri wanda mutum ya kai 1000 wanda an samu gawakinsa, labarin gaskiya ne ko dai?
A bayan da aka samu mutane 1000 tare, a babu shi. Za a iya samu a ce an samu biyar a nan, an samu 10 a can, an samu bakwai a can. Da yigin da suka ce ya kamata gwamnatin Borno ta fito ta gaya mutane cewa kowane gawa da aka samu ana dinga irga shi, sai dinga faɗa aka ce daga kaza zuwa yau kaza an samu kaza. Ba san ko abin da gobe za a samu ba. Shi yasa mutane suke jigata kowa, kasan media yayi yawa a social media, kowa sai faɗi a wurin shi.
Amma duk da haka na idan da gwamnatin na bibiya tana ba da sanarwa a hukumance, da an yi amfani da shi.
Yawa, da an yi amfani da shi sosai ma. Da ba kai tsaye zan ce maka kaza ne, ga abin da gwamnati ta faɗa kuma ga abin da muka ji. Ya kamata kowane daily basis a dinga faɗa data, abin da ake ci a gidance, ga gawakin da aka samu, kuma gwamnati ta ɗauki nauyin cewa zai je binne su a bisa ga addinin Musulunci, kuma ga gawakinsu, ga makabartan da aka kai su, wanda za su yi musu addu'a gurin. Ya kamata a ɗauki wannan step ɗin. Wanda yake ana yi, na san wasu kungiyoyi suna yi, ya kamata ce su su dinga fara reporting cewa ga mutanen da suka mutu a yau aka samu, kowane rana abin da aka samu a bisa gajiya da sai a ƙara kai a faɗa.
Amma kamar ƙasashen duniya inda ake ganin aka samu ambaliyar ruwa, akwai tsari na ceton rayuka da laliban waɗanda suka mutu da ake amfani da su. Kamar Maiduguri an kaddamar da irin wannan tsari wanda ke kama a ce rescue mission ko searching, wanda zaka ji kila da ko wasu na'urori da ake sawa ma suna yawo inda kwai gawa za su gwada, ko inda kwai inda ake zargin kan mutane sun makale, a je da abu don a ganin an ceto kila wanda ke da rai, ko kuma in gawaki ne a fito da su.
A'a, a Borno yawanci abin da mutane suke, yawanci kungiyoyi da mutanen gwamnati da harrama sojoji suna shiga da motoci, suna shiga da boot da wani kwale-kwale, local kwale-kwale. Wannan gaskiya ba mu da isasshen kaya da irin wannan abun ya faru mu yi rescue mutane mu a ƙasa.
Ba ga ana amfani da su.
Yawwa, amma yawanci kaga mutane irin su ƙasashen waje, za ka helicopter ya ta sama yana kewaya, ko wanda yake sama za a ɗauke shi ko wani abu, duk wannan akwai. Amma yawanci mutane sun yi ƙoƙari dai, amma yawanci kwale-kwale nan ne wannan
Da abin na tuka-tuka.
Na tuka-tukan nan yawanci da shaka dinga bi ana ihu, ana ihu a gidaje cewa in akwai mutane a gidan a gaya mana mu ɗauko su. Ana ɗaukowa a gari, ɗaukowa gaggawa kan ruwa kuma sai ya jawo shi. Haka aka dinga riske mutane. Haka aka dinga yi.
To kamar abin da ya shahi asarar dukiya, Na ji da mutane suna bayyana cewar an yi asarar dukiya mai ɗimbin yawa. Ya kusan ƙididdiga ta zo yadda ake cewa mutane sun rasa dukiyarsu?
Wallahi an rasa, kuma har yanzu ana kan rasa ɗin ne. Har yanzu wasu ba su samu sun isa gidan nasu ba, balle sun ce a gidan akwai wani abu da ko babu. Kuma gidaje ne wanda ya jima, ka shekara 30, 40, 50. Yawanci anguwanni da ruwan na ya cinye su daɗaɗɗun anguwa ne, kamar su Bulabirin, kamar su bayan abu na Budum, su wayannan guraren, kamar su Ƙofa Biyu ɗin nan da ake faɗa yanzu ga hanyoyin kasuwan shanu nan gaba ɗaya tsofin anguwa ne, gidajen sun jima.
Da za a yi cewa gidajen ƙasa ne.
Yawanci kuma kana gani mutum yana rushewa, kana gani yana rushewa. Kuma har yanzu ruwan da ya shigo yawanci ta sama ya tafi, amma ainihi na cikin gidan ya kasa samun hanyar da zai sake fita.
Yana nan kwanci.
Yana nan kwanci a ciki, yana cin jikin gidan. Kuma yanzu haka ana nan hikiman da yawanci ana kawo foam ɗin wanda ake sa ruwa ɗin don a jaye ruwan ya fita.
To amma tashi a kai shi ina tun
Wajen ja shi yawanci za a sake zuba wannan kwatan, hanyar kwatan da yake zuwa ne. Kaga ya riga shiga lokon gida ya rufu ne. To yanzu kuma sai ka ja shi zai fita. Ka gane magana?
Wani gidan dama na kan gaba.
Yana kan gaba ne. Ko gidaje gaskiya sun jima, sun jikata, ko yawancin gidaje yanzu sun rushe.
Tunda duk gidan za a ce ruwa ya awa 12 kwanci.
A haba, ya kwana 3 ma kai. Akwai yadda ya kwana 3, 4 a cikin ruwa fa. Har yanzu akwai wasu a cikin ruwa. Shi ya kasa zuwa waje cika gidan shi ne, yana nan yana zane a wani wajen shi.
To amma duk da haka mun ga kamar an ce waɗanda ke IDP, waɗanda saboda shi mun ga mataimakin shugaban kasa Kashi Shatima na cewa ba za su yadda ba a ƙara kafa sansanin 'yan gudun hijira, saboda an san illar shi da bala'in da ya haifar. Yanzu ba za a ce an kafa sansani ba a zanar da mutane na tsawon lokaci. Yanzu haka na ga an ce an fara sallama wasu, amma sun gwada cewa gidajen nasu ma bai iya, ba su iya zama a cikin gidajensu. Gwamnati kuma ta ce su ta gida.
Haka ne.
Ya hakan da wannan ya abin ya
Abin da yake faruwa dama, wanda gidan shi ruwa ya ɗan tafiya, ya ɗan shiga ne bai ɗan tafi ba, zai iya koma gidan shi. Ba dole ne sai ka zanna IDPs ba. Wanda gidan shi ya rushe gaba ɗaya kuma dole ba da zai zanna gidan shi. Amma abin da gwamnati ya kamata yi fi sabilillahi wajen kula da wayannan mutane, sai an tashi an tsaya. Me an tsaya? Lalle lalle a samu mutane abin ya shafe su. Ta yaya za a gane? Kowane anguwa at least akwai bulama, akwai lawan, akwai kansila, akwai chairman, akwai wanda suke ruling na anguwa, kuma kowa ya san makwabcin shi. Misali, in kana so ka ce mutum ya koma gidan shi, ku je kowane anguwa ku tabbatar cewa wannan fa ruwa ya shiga ma ya tafi, ka koma gidanka ga abinci at least na wata ɗaya. Wanda ya kaga gidan shi ya rushe, ruwa cikin ruwa, sai ka ce ga IDP, ka ɗauki datan shi. Kana da yara, kana da yara kaza, kana da mata, kana da mata kaza. Ka ɗauki datan su, ka ba su ID card, ka ce ku je ku zanna anguwa kaza, wuri kaza. Kar ma shi a ɗauki abinci mai rai, a'a, a dafa mar ne a bashi.
Saboda kila kayan
Kila bashi da shi to.
Kayan da dafa abincin ma
Ba ito ya tafi da shi, kuma ko gidan ma bai da shi, kuma kana ba shinkafa ba haka ba ne. Wanda ruwa ya tafi ya koma gidan shi, sai a bashi kuɗin, a bashi shinkafa ya shiga ciki. Wanda kuma gidan shi ya gama cinye ruwa, sai ka kira shi, ka ɗauki datan shi immediately. Akwai inda ake ɗaukar ma'aikata za su ɗauki datan ka, su ɗauki hotonka da yaranka da matanka, breakfast naka, lunch naka da dinner ka. A nan inda za a dafa abinci, ga mata nan suna sun jikata suna yawo a banza ma, a tara su, sun iya dafa abinci, a ba su abinci. Na sa kwamiti ke kowane mutane, wannan mutane 100 ku ciyar da wannan, kuma ku bar statistics cewa ga mutanen anguwa kaza ne, ga bulamansu, ga lanansu, ga ajiyansu, ga yaransu. Amma a Maiduguri gaskiya, Professor Babagana su gwamnati yawanci yadda yake raba, zai je tsaya ne ya ba su kati, sai ya ba su abinci aka su tafi. Wannan rabiyan is good, amma ya kamata a yi advance a fi haka. Yanzu haka kuma lokacin da IDP suka bai jima ba wannan abu ya faru, kuma duk wanda ya zo gaban ka ya ce maka yana jin yunwa, yana sai karɓi abinci, in ka hana shi wani abu daban ne ma ko kuwa ake yi. Ya kamata a tsarara abu yadda mutanen da abun ya shafe su dinga samun abu daidai.
To kamar ƙasashen waje muna ganin in ibtila'i ya zo ko a cikin disaster Ko ambaliyar wuta ce ma, kuma ambaliyar ruwa ce, idan ta zo irin wannan abubuwan akan yi tenti tenti wanda za ka ga mutane suna cikin shi. Kana ganin irin abubuwan da ke faruwa kamar a ce irin su Gaza da irin Sudan da sauran waɗannan wurare, za ga akwai tenti tenti da mutane suna ciki kamar gida. An yi irin waɗannan abubuwan a Maiduguri koko da cikin makarantu kawai?
Wallahi ba wannan tent ko ɗaya. Yawanci a makarantu aka je aka ajiye su, primary school da secondary school da yake nan. Shine ma aka rufe makarantar sati 2, kuma ran Monday na ce za a buɗe makaranta, ko za su ƙara lokaci ne ko za a buɗe a zai da su ma, gashi nan da abin da ya faru.
To amma babu filayen da za a yi wa'annan tantuna?
Akwai mana, akwai mana, ga filin su akwai mana, ga su center, ga stadium namu na can ka wajen tashan Kano, akwai ai za a yi tent ɗin.
Sun ba gwamnati shawara ba ce wannan?
A to, gwamnati ya kamata ya nemi wanda suka san yin aiki ɗin sosai. Ba kowa yana za a ɗauke shi a shi aikin shi ba shi ba ja ba shi je. Wa san aiki ɗin, ya ake yin aiki ɗin, kuma a samu right people, a ɗauki datan mutane. Kowane anguwa ya kamata a ɗauki datan mutane. Ai an san ya za ya ce wai an ruwa ya ci anguwa wani da wani, ko ba san har yanzu adadin mutane za a ja ba su
Ana magana mutum wajen miliyan 2.
To eh, wajen miliyan 2 ko 3, dole a ƙididdiga, a bi anguwa anguwa, loko loko, waye lawan, waye bulan, kowa sai makwabcin shi. Za ka yi ka ajiye kowane tent da makwabcin shi ma. Kuma za ka ɗauki mutum ɗaya ka ba shinkafa da semovita ɗaya da spaghetti ɗaya da ₦10,000, ka ba wannan family guda ɗaya. Shi wannan family shi ba ɗaya ba ne ba, yana da miji, yana da mata, yana da yaro, wani haka ba.
Yana da
Yana da yan uwa.
Kuma kila duka ambaliyar ta shafe.
Duk ya shafe su, an jikata, duk ya shafe su. Amma ana abin da tsari, shi mai mara gaskiya ba zai je kusa da shi ba. Kuma kowanne a yi shi zone by zone, anguwa anguwa.
Akwai ita wannan kasuwar da ake magana ta Monday Market, wanda ake cewa kusan baki ɗaya ruwa ya riga ya shanye wannan kasuwa baki ɗaya. Ya abin yake?
Haka ne, wanda makin ruwa ya shiga sosai ma.
Ya shiga wani ɓangare, ya ba wani ɓangare, ko duka kasuwa?
Duka kasuwan ya shiga.
Duka kasuwa?
Duka kasuwan ya shiga, because gaba ɗaya ta gefen nan ka duba ta waje-waje na ruwa har ya kai ƙirji, inda baka yi tsammanin ruwa ya zo je tafi kafa ma. Ta waje-wajen nan wallahi duk ya kai ƙirji, gaba ɗaya ya zagaya kasuwan, ko ta ina ruwa ne. Almost kasuwan gaba ɗaya ruwa ya shiga gaskiya.
Amma kamar ya abin da ya shafi dukiya da ake cewa an rasa?
An rasa dukiya, yawancin ruwa ya tafi da dukiyoyinsu gaskiya. Akwai wanda kawai ya ce lokacin ma rufe ka bari abin da ya fita Allah ya fitar da shi, in ba haka ba ba abin da zai yi. Wani kuma ya ɗauka ya ɗora kan decking, kan wannan da leburori, su sigari, su fulawa, dukkan ruwa ya tafi da su yawanci, ruwa ya wanke su yawanci. Kuma ruwan ba ya tsammani ba ya kai wajen 48 hours a wurin. Da cewa ya zo ya wuce ne zaka ce ya dan saura.
Ko wasu abubuwa su lalace.
Zai wani wasu su lalace, amma an cika ta gaskiya, an yi rashi sosai a wurin nan.
To amma da kai kamar shi Sanata Ali Ndume da muka ga ya yi magana cewa kamar ya ce kila ko 'yan kabilar Ibo su ne kila suka fi yin asara a wannan kasuwa, haka ne ko dai wasu 'yan kasuwa?
Ba da gigi wannan ba, ba san Ibo yanzu zaka yi ka ga Ibo da nya abin a Hausa da bare bare suke Monday Market ne. Me statistics nasu?
Yawan Ibo da ke?
Eh, me statistics nasu? Kuma yawanci abincin kayan abinci da kayan sarrafa yawanci ai ba Ibo yawanci a ciki. Ibo yawanci spare part da wani su magunguna aka san su da su ai. Su kuma yawanci suna wannan Bank of the North da can wajen hanyar mu babban layi ko can wajen kasuwan shanu ya su ta wurin ma akwai yan Ibo Ibo yawanci. Yawanci ba za ba mu rasa su da za ce wani ɓangare na wani kabila sun fi jikata ko wani ɓangare. Kuma ba mu da wannan figure gaskiya.
Babu shi.
Babu shi wannan.
To amma kamar me yasa kake ganin shi Sanata Ali Ndume kamar yi wannan?
A ban san yadda ya faɗa wannan kuma.
Amma dai kaga labarin da Ok, a yanzu to.
A'a, na jira bakin ka yanzu. Eh, yanzu na ji wannan magana.
To kamar mun samu labarin cewa tun bayan da wannan ambaliya ta zo, inda ma ambaliya ba ta shawo ba, kamar kayayyaki sun yi tsada. Akwai wanda an ci ma magi ma, wannan dan magi da ake ya kai 2,000 leda shi. Da gaske ne an samu tsadar kayayyaki?
Eh, an samu tsadan kayayyaki don kayan babu ne. Duk inda ka ji tsadan kaya, rashin kaya ne.
Ya yi scarcity.
Ya yi scarcity, babu ma magana scarcity, babu ma. A ranar muna ana sai shinkafa 75, 80, ya ma 100,000 shinkafa buhu. Ni ɗan kasuwa ne, kayan babu ne sa. Duk kaga kayan ruwa ɗauka ya tafi, kowa da neman siya kayan ne. Panic buying na wannan panic ne. Kuma masu taimako maimakon su je su samu, su je su saya shaguna su zo suna rabawa.
Daga baya na gane cewa a jihar ruwa irin su Yobe, su Gombe, su Kano, a jihar siyo kaya daga wuri za zuba. Yanzu haka ka dinga zuwa ka zuba, shine yanzu ya fara dan sauka.
Ana zuba kayayyakin na sai da
Yau a yawancin tallafin in kawo an raba mutane, kaga demand din ya riga dan ragu, an riga dan samu kayan, to dole farashi ya sauka. Duk inda ka ji kaya tsada, wani rashi ne, ba tashin farashi ba ne.
To amma kamar sun fara cewa don magani sun fara tashi, a ce su kansu 'yan Maidugurin kamar ba masu tausan mutane ko ba su tausan kansu, an shiga cikin ibtila'i amma kuma suna ƙara kuɗin kaya su
In tsoro ne.
To kakar rasa dukiya.
In Eh, karkaro ka ba gobe da me za ka saya?
Su kuma 'yan kasuwa Suna neman jarin su.
Protection suke nema kansu 'yan kasuwa. Suna neman jarin kansu ne. Wani yana gaya wannan zai utilize ya samu kuɗi, ba haka ba ne kuma gaskiya.
Kana ganin kai baka ganin laifi, baka zargin 'yan kasuwa da laifi haka?
'Yan kasuwa, eh, akwai laifi haka din. Wani ko ba zai yi ba, wani ba zai yi ba.
Amma dai generally kana kallon kamar 'yan kasuwa suna yi ne don su tsira da kansu ko?
Yawanci wanda su ga suna wannan abubuwa din, ko rashin waya ne, ko rashin sani addini ne, ko fargaba ne. Bisa birin layi abu da Allah ya ka ibtila'i, amma ya kamata mutane su lura cewa komai daga Allah ne. Ko lokacin da ka taimaka wanda yake cikin matsala, baka samu Allah zai cire gaba, ko kai baka fi ƙarfi ka shiga wannan matsalan ba. Sai ba waye ba dabara zuwa kana kwaci da dare ka ga ruwa a ɗakin ka fa, fargaba da zaka ka ɗauki yaran ka da matan ka fita ne, kuma ka zo ka ce wannan baka san inda zaka tafi ba.
Ka zo baka san inda zaka
Ta ya kamata ka ji tausayin wannan impact ɗin. Kai, bari in gaya maka, a zan yi amfani da wannan media da in yi magana. Wallahi tallahi, mutane Maiduguri, mu sake jin tsoron Allah. Duk wannan ishara ne mu ji tsoron Allah. Yanzu haka ana kai mana taimako, ba ƙaramin taimako ake samu, alhamdulillah. Amma ya kamata kowa ya san cewa fa a iya level nashi ya kamata ya taimaka. Ko ragin da aka baka nan ba kashi daidai, Allah ba zai barka ba. Ko gobe baka san da zaka je ka fita ba, gobe baka san da zaka je ka fita ba.
To amma Alhaji, me yasa ka ƙara jaddada cewa kamar mutanen Maiduguri su ji tsoron Allah, da kawai abin da kake ganin kamar?
Eh, to abu ne dama in kana cikin rayuwa kana zama, in kana ga ibtila'i, Allah yana ce ka sake jin tsoron shi ne, ka sake tuba ka kuma ga shi ne. Akwai wani wanda ya fita yayi wani abu guda ɗaya wanda ya sa yanzu soya mudu ana yanke kwano ana wani ya fita ya faɗa, na gana cikin social media, ya ja tara kwano na ya kai 440.
Wani irin kwano?
Kwano irin mudu nan a kowanne gwamnati ya rubuta ya ba su ai a yi amfani da shi, mutane ba su amfani da shi. To soya mudu nan ba fitinan da ya kai shi. Mu musulmi mun sani.
Masu tauye mudu.
To ya mudu nan.
An ba da mudu wanda za a
Yau mutane shi, amma ba za a amfani da shi ba.
Da kuma wanda ake
Kai ka rena cewa wannan abin da kana yi ƙarami ne, ba abin da zai faru. Fushin Allah ba san inda yake zuwa ba.
To an ga ya tara duka mudun wanda gwamnati ta ba da yana
Yawanci wanda ba shi ba ne ya dinga karɓa cikin kasuwanni, ya shiga cikin kasuwan Baga Road, ya shiga cikin wajen kasuwan Budin Budin, ya shiga cikin kasuwan Customs, duk ya tara su. Ya ce don Allah jama'a ku gyara wannan abu, wallahi wannan ba ƙaramin ƙwazo ba ne. Misali kuma ka je jojin man fetur, wallahi tallahi ka je ka duba litan Maiduguri wanda suke ba da mai, wallahi tallahi sai ranka ya ɓaci. In ka diddiga ɗaƙƙyar ka samu guda biyar masu ba da cikakken lita.
Lita mai
Lita mai kyau da a samu a zuba mai. Ga man ka tsere tsada ko ga babu bukatan biya.
Lita suna tauye ta.
Tauye ta. Ai fushin Allah na ka fushin ɗan adam ne. Wani ya saya mai ya zuba yana fita na ran shi a ɓace. Ai inda za ka samu albarka ɗin ma, sai mutum ya saya abu ya je ya yi ya ce maka na ji daɗi wannan abu, a nan ne albarka mai yake bin ka ai.
Ba ya Allah ya sa.
Bayan ya Allah sai zai bi ka shi kuma shi ne duk da muke ciki. A kuma ga gaskiya, duk inda kake cikin kasuwanka ka zanna kai gaskiya guri. Kuma duk abin da Allah ya baka cewa shi ne sana'arka, kar ka rena shi. Akwai abin da har yanzu mutane mu suke yi, kai kana sana'arka ba, amma ka rena sana'ar, kana hangen na gwamnati, kana so gwamnati je baka kwangil ka samu wani abu, sai ka ce mun yi a in dai ka ga mutum ya shekara 40 ko 50 ya girma a Maiduguri, in ba ku haɗu a makaranta ba, za ku haɗu a masallaci, in ba ku haɗu a masallaci za ku haɗu a kasuwa, ko za ku haɗu a gona. Duk mun san juna ai. Ba wanda zai ce maka bai san ko Kashim Shettima ba, ba wanda zai ce bai san Umar Zulum ba, because a nan aka maka aka tashi tare a nan, ko yayanka ko duk an san juna.
Kowa makaranta
Kuma.
Sai ka ce wannan sani, sai ka ɗauka je ka ce a baka kwangila, ka rena sana'ar da kake yi.
Kuma an ba kwangila ba ka
An zo kwangila, baka san wanda kake da shi ba, baka san wanda za ka yi da shi ba. Kai da kana zuwa ɗaukar kuɗi a baka ka je ka ci, ba zai yi haka ba. Kowa ya fi sana'ar shi, Allah zai albarkaci sana'ar ka. A kowanne yana zaune a kasuwa, misali in ka je kasuwa sai da kayan kazan nan, duk wanda ya shigo garin nan fa, ko kamfani ne ko waye ne, mai neman kayan gurin ka zai kawo, mai sai da kayan da ya buga maka wurin ka zai zo. Duk kai ne channel of distribution din. In bai zo gurin ka ba, ba zai samu sai da kayan shi a kasuwa ba, bai sai ba zai zuwa jimar shago ba, zai ce ba ni buga gurin ka, ina zo ka sai da kayan mu gani. Kaga baka buƙaci jari ba, ya buƙaci me? Wannan aikin da kake, Allah sa ke yata albarka. Ba lalle ba ne sai kai da gwamnati, a'a. Wannan tunani mai Maiduguri gwara su shirya kansu.
Wato kana gani yanzu kamar mutanen Maiduguri tunanin su idan su ya kai ga gwamnati, kowa so yake cikin gwamnati.
Yawwa, kowa so yake A shi ka gani, kowa so yake shiga cikin gwamnati, ko ba zai taɓa yiwu haka ba sai wasu musu ya ƙure kasuwa. In ka je kasuwa yanzu haka, masu jari ba su da yawa.
Kowa so yake zama dan kwangila yake da gwamnati.
Kowa A shi ka gane abin da wayannan yan gwamnati suke nema zan yi, ni ma na yi makarantar ai, ni ma ɗan gari ne ai, wannan daban ne.
Kowa so yake sunan shi.
To su ya ta shi, to ai kowa daban-daban ne. A lokacin aka yi daban-daban ne. Lafiyar actor wanda suka jikata, wanda ba su da lafiya, ko wanda malaman makaranta ba sa jin daɗi, ko wanda yake cikin cuta, ka ne wannan nan ai baka ne wannan ɗin ba.
To Alhaji, mu je batun gwamnatin. So far yanzu muna ganin kamar akwai rahotanni suna cewa an tara biliyoyin kuɗaɗe. Akwai wanda na ga an ce kuɗin gudunmuwa kawai da aka ba da ta kai naira biliyan 11. Ya ake ganin gudunmuwar da mutane suka ba da a Maiduguri?
A yannan marraɓin mutane suna taimaka. A wannan figon da ka gani ya ɗan fi yanzu.
Ya ma wuce.
Ya ma wuce yanzu, ana magana ta 20 ne ma yanzu.
Naira biliyan 20.
Ana dusan haka.
To amma wannan kuɗin daga mu fara daga irin abincin da ake wa mutane da inda aka kashe su, ya ka lura gwamnati ta fara amfani da wannan kuɗin tallafin da ake bata?
Gwamnati da na ji ta sa kwamiti kwamiti, su advisor, su commissioner da su House Rena meme, ana ta digigiga me za a yi. Kowa zai kawo shawarin shi kafin gwamnati ɗauki matsayin a ce to ya za a yi. To yadda ake so a ɗauki datan nan, a nan ne ya kamata gwamnati ya sa ida. Ya za a ba mutane na, ya za a gina musu gidajensu, ya za a yi hanyoyi na gaba ɗaya, ya za a taimaka mutane su zanna wannan guri. Idan ba kula ba, za a samu matsala.
Ga dai kuɗi sun shiga.
Ga dai kuɗi sun shiga, iya kuɗin, iya abin da ake da shi, iya za a duk yawan kuɗin ka, idan baka tsaya ka nutsu ka utilize nashi ba, zai zama ba shi bane. Amma komai kankancin kuɗin ka, ka tsaya ka sarrafa, kowa zai ga cewa ga abin da ya ciro a wuri. Ya kamata a zanna a diddiga a fi sabilillahi. Wannan gidan shi ma ko ne two bedroom ne, wannan three bedroom ne, ai ga sha rushe ana kallo, a zuba shi wannan ƙasa, a yi musu sabon gini, a raba kai. Ga yara na ma'aikata da yawa a zube. Kowaye ko an ba mutum ya gina kuɗi shi a sa su ba zo kansu ba zo a ba su allowance na su yi aikin su fi sabilillahi. Duk wani lokon lokon da aka gani na kar gwamnati jigata, ko mutum ɗaya bai sai wannan abun ba. Ka nemi kungiyoyi a taimaka a samu datan mutane. Yes, wannan mutanen fa ya zama mu taimaka, wallahi yan uwanmu ne, ko kaki ko kaso, kuma cin su da shan su da wajen kwanciyar su da wawa, Allah ne ya kawo ka. Ko ba wanda ya fi ƙarfin shiga wannan matsala, ba yadda za ka ce ya ga babu shi.
Amma ya su kamar san yaƙin su kwamiti kwamiti ko aikin shi da gwamnan ya ba da, kake ganin gwamnatin za ta iya justifying a ce ta bi wannan ka'ida? Don kamar na samu labarin an ce wata ƙungiya ta zo za ta ba da tallafi, gwamnati ce a bashi kuɗin, su suka saye da za su rarraba wannan abu. Ya kake ganin wannan ƙungiya za ta zo ta ce za ta yi aiki da kanta ta bi kowa, amma gwamnati sai ce a ƙungiyar nan ba za a bar ta shiga gari ba ta yi aiki, sai dai ta ba da kuɗin ga gwamnatin jiha, gwamnatin jiha kuma ta sai da za ta raba ma jama'a ta?
To ita gwamnati kaka kowa da tsarin shi, yana ga shaka ya fi mar baya so wani yanzu a ba shi kuɗi bai zo yaki ba, kuma ce ya yi yaki ba gani a ƙasa ba. Abin da ya kamata kungiyoyi su yi, in ba su su ba gwamnati, a sai ka shiga ka je Duk gidan da ka gani ka ci a gina, a rusa, a gina wannan gidan, ba ma faɗa.
To amma ka san ƙungiya ba za ta shigo cikin gari ba ta iya yin wani aiki ba ta samu izinin hukuma.
To wannan kuma policyn gwamnan mu ne, Professor Wani, shi ce zai haka, kuma shi haka ya san me dalilin shi.
To amma kai naka ra'ayin, kana ganin akwai wani lauje cikin naɗi ko akwai abin da za a ce?
A ba wani magana, ba wani magana lauje cikin dare. Abin da yake faruwa nake gaya maka nan, shi wataƙila shi hakan ya ga zai yi aikin nan, ya yi control da kanshi ya aikin nan, baya sai bara ƙofar da ka zo ka ce ka kashe biliyan 1 ko ba ga aikin miliyan 100 ba. Fi sabilillah, yawanci ƙungiyar sun tafi kansu suke fara aiki. Me kansu suke fara aiki? Motar da suke hawa, gidan da suke kwance, ofis shi suka kashe kuɗin rabin ma kafin a ja samu mutane a ba su wani abu, kuma su ce an ba da kungila kuma an yi wani abu, kuɗin bai san abin da ake so ba. Kuma gani maganan ba, ya kamata ne in za ka je kai aiki da misali a kowane suke fi sabila ba sa so ma wani ya san cewa sun yi. Attajirai za su ɗan kasuwansu su tura kuɗi, ka je ka samu mutane kaza ka ba su abu kaza. Lokacin da wannan ya faru, akwai wanda zai tara biredi 1000 zai je raba mai dubu, bai gaya mutane ba, zai zanna ne. Akwai wanda suke dafa abinci a gidaje sun ci, suna ci, suna bayarwa. Amma zai yi wani korafi daga nan, ka yi haƙuri. Akwai wani abin da 'yan siyasa masu ka yi, gaskiya ba komai ne za a yi siyasa, su ji tsoron Allah.
Kamar
Me siyasa? Yauwa, za ka je ne ka ci a sa ka kyamar, a sa ka shirin media, ka je kana sako da mutum, ka sa wuri kana mikawa, ba shi ba ne aiki din. Ya kamata 'yan siyasa da attajiran mu su buɗe gidajen suna 3 bedroom, 4 bedroom, 5 bedroom, ka ajiye mutane 10, 20, ka ce ku zanna ku wannan gaba ɗaya na ɗauki nauyin ku. Ka kai wata ɗaya, wata 2 kana ba su abinci, ka je ka gina gidansu, ko mutane biyar ne ka kai musu haka, kaka ka taimaka mutane.
Ba gani ga kuɗi sun zuba. Na ga 'yan kasuwa, akwai nan wanda 'yan kasuwa ne daban-daban da cibiyoyi daban-daban, za a ga wani mai miliyan 100, mai miliyan 50 sun zuba, sun ba gwamnatin da ganin a gina masu gidaje. Ko wannan bai ba kake gani?
Ah, wannan ne yayi gwamnati ya shi ya san ai yanzu haka ana kan yadda za a fara aiki.
Ko kana magana for emergency?
For emergency, lokacin da aka yi Mutane su buɗe gidajen su, ba wanda ya buɗe gidan shi ya ajiye mutane sun kwanta gidan ko su ya ba su abinci.
Mutane su buɗe wannan.
Mun gani in ka ga ƙasashen waje, in abtila ya faru, kowa zai buɗe gidaje a dafa abinci, kowa ya ciro. Ka sa in gida ka ɗaki uku ne, ka bara ɗaya ma mutane. Haka addinin ya koyi mana, haka duniya suke yi. Amma ba wanda ya ga na ga wannan abun yayi. In abu ya faru emergency, abin rigar jikin da zaka ɗauka ba ɗan uwanka ya saka.
In biyu gare ka, ka ba
ka ba shi ɗaya.
Har sai an
In zaka dafa abinci a gidanka na mutane wuri, kai kasa kana store, ka ci a dafa mutane 10.
To amma Alhaji, a ƙarshe game da wannan ba da tallafi, kai ka gamsu cewa gwamnatin jihar Borno za ta iya justifying wannan rabon tallafi? Ka san sau da yawa ana cewa, kamar a kwanakin baya a jihar Katsina an ce an ba da shinkafa wadda za a raba ma tallafi da aka ba da ta kowace jihar tirela 20. An ce jami'an hukumar tsaro ta farin kaya sun je shaguna sun ga wannan shinkafa. Ko jiyan nan na gwamnan jihar Benue ya ce ya kama wata tirela ta kayayyaki, an yi diverting, an karkatar na mutane, ya sa hukuma suka ƙwace wannan mota suka maido ta nan Abuja. So da yawa gwamnati za ta ba da tallafi kuma a ɗauka a ba su gwamnonin, amma gwamnonin su hau kan abin nan su kiraba, ko dai su aje su kamfen da shi, ko su ba mutanensu da suke tare su 'yan siyasa, 'yan jam'iyyar su, ko kuma a ga abin cikin kasuwa kawai gwamnati ta saida shi. Tun lokacin annobar corona muka ga an ba da tallafi lokacin da aka rage mutane kada su je nema, amma gwamnonin suka tara wannan dukiya, sai lokacin zaɓe suka fito ita, kowa ya gani. Ya ake ganin gwamnatin jihar Borno, kana ganin za ta iya justifying ta raba wannan tallafi na zunzurutun kuɗi da ake kan tarawa ba a gama ba ga waɗanda wannan abin ta shafa? Kai kana da yaƙinin cewa za a bi?
Wallahi wannan magana da kawai ana shine babban magana ɗin a tunanin da sani na, a yanayin da mutane suke cikin wannan ibtila'i a Borno, har in baka ji tsoron Allah ba ka cuci bayan Allah nan, to kai da Allah ne, ba da mu kake faɗa ba. Zan baka misali guda ɗaya. Kai fa kai tunani, kana zanne a ce ko gwamna ne ko kwamishina ne ko da member house assembly ne ko member house rep ne, kai fa kana wakili mutane ne. Ka ɗauki kanka fa wakili mutane ne ba.
Kuma su suka turo ka.
Kuma mutanen da suka zaɓe ka suka turo ka nan ba, suka baka gida ba, suka baka abinci, suka baka kayan sa kuɗin maganinka da motanka, Duk gwamnati take baka.
Da mota, Kuma duk sai da ka hisa ma sharaɗi.
Duk ma eh. Kuma fa ya kamata mutane suka ka tallafi nan fa, watakila gumin shi ne fa yi fa.
Kasuwanci tsawon shekaru.
Tsawon shekaru shi bai ɗauka ya ba da dukiyar nan fa, ya san daɗin dukiyar ba wai ba bai sani ba. Duk wani ya kamata bai zo kanka. Kai fa mutane kan da suka zaɓe ka, ana ɗauka albashi ana biyan ka, kai a kawo tallafi an bana ya same su, ka cinye wannan kuɗi. Allah yana tare da mai gaskiya. A ji tsoron Allah, abin da nake faɗan nan.
Kana kira jihar
Ba kai sa bari ga maka, ba kai saka ce kai ɗan adam ka ce 100% ba, amma idan kai gaskiyar na zuwa 90 ana gani don Allah kai, sai Allah cire shaida a jikinka. Wallahi ba ita yadda bai same ka ba, amma kace daga Allah ne wannan abu ya zo, wallahi za ka fita a ciki. Ni ina jin kowa da kowa ne, daga gwamna, daga shugaban kasa har daga vice president, kowa ina jin kunne shi cewa a ji tsoron Allah abin da ake din. Wai yanzu kana neman hikimar cewa gobe ga abin ina gobe ka sani. Ni bai san ce maka wayannan mutanen ba za a iya a samu wani ya kai ka sashi aiki, shi zai yana tunani zai je ya sayar da abin ya samu kuɗi ya a ga wani kuɗi ba ya rasa.
Ko cikin satin nan jihar Benue, gwamnan da kanshi ya sa aka kama motoci, an karkatar kayan tallafi aka kama aka dawo. Kuma duk wanda aka ce za a kai tallafi an san suna cikin kila yanayi na annoba.
To kai fa an ce maka nakan da kake da ka taimaka mutane na tallafi ma ka sake kana da bashi, ka sake kara kan nauyi akan nauyi. Ko ba gane magana din ba? To kuma inda za ka kawo mutane fi sabilillahi, idan mutum har aka kama shi haka dumu yana wannan abu, wallahi kar ka ji tausayin shi. Duk abu da doka ta yi jamar ka ajamar, gobe wani ba zai yi ba. Wani duk abin da gayar ba zai ji jakata ba, zai yi abin, amma ya ji ga abin da zai biyo bayan ji tsoro, shi yasa aka kawo hukunci din.
To amma ba ganin wasu kamar za su ce su ɗan suna tare da gwamnati Zulum kud da kud, duk abin da suka yi ba a iya hukunta su, ko an sa su su raba kai su karkatar da su.
To bari in gaya maka, yawanci jarrabawa daga kansu yake fara. Wanda yake kusa da kai abu, ya za ka yi jama'a su sha da Allah haka zai da kai. Sai ga wani kusa da kai abu. To idan baka ɗauki mataki a kan shi ba, duk na gefe ba abin da zai gaya maka, don akan shi zai amfani da kai.
Da shi.
Wani ya yi kuma yasa baka yi ba? To idan ka ɗauka wani hukunci a kan shi, to duk sauran za ji tsoro. Za ce wani wa ya faru ga abin da ya biyo bayan. Ai naka ɗin da ya sai ka ci mutuncin naka sosai, ka nuna ka hukunta sosai.
Ka hukunta shi.
To ku shi na gefe zai ci kaf abin da ya wa ɗan uwan shi, ka gani akan wannan abu zai baya. Zan baka misali, lokacin da na riƙe gidan mai ana ce Mega Siya Maiduguri a sai manaja. Fi sabilillahi, mahaifiya ta ce akwai yara irin kawunne guda biyu uku ɗin nan, ya ce jin sa su a gurin su yanzu haka suna yake a gurin. Na kira su, na ji sha gabanta, na ce to ni fa zan ɗauke su aiki, amma sha'anin kuɗi idan suka yi fa magana ya ƙare, ni ba shi ne.
Ba yan uwantaka.
Ba yan uwantaka ciki. Ba dan ni za ku yi ba, dan kanku za ka yi. Gobe ni ma ba na gurin, ku za ku ci gaba da aiki din. A halin nake gaya maka yanzu haka suna aiki a guri, ni ba na guri. To a lokacin suna ga kamar na matsa musu ne, amma ya musu amfani.
Tun daga hayan sun zama
Sun zama yes mutanen kirki, kuma da sai ce kai ƙannin ka sun kula da dukiyar mutane. Kai ce na gidanka fiye da inda kake tsammani, kar ya kawo maka illan da za a magana a kanka. Dan adam ne kai, ba 100% kake da abin nan ba.
To Alhaji, daidai lokacin da wannan ambaliyar ruwa take kai, hukumar kula da tekunan Najeriya ta bayyana cewar a ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta aiko mata da sanarwar cewa za ta buɗe wannan babban kogi na Lagdo Dam, wanda idan ta rago shi yana da alaƙa akalla jihohi kusan 11 na Najeriya. Akwai irin jihohin su Kogi, su Nasarawa, su Bayelsa, su Delta, su jihar Rivers, duk suna cikin wannan in an rago wannan ruwa wanda yake bi ta wannan jihohi. Ya hake ganin wannan ranar Laraban nan gwamnatin nan ta aiko da wannan sanarwa, kuma kila ba wani shiri da muka ga an yi na cewa an rago wannan, saboda ita kanta masana suna cewa rashin har yanzu Najeriya bata irin gina manyan dam ɗinta kamar a ce irin su River Benue da su River Niger ɗin da za a ce an bunƙasa sun girma, Ta yadda wannan kogi na Lagdo da ke can ƙasar Kamaru, ko da an sako shi, zai iya duk yawan ruwan nan, wato tekunan mu za su iya ɗauke shi, ba a yi ba. Ya kake ganin? Na san kaga wannan sanarwa, ga yanzu haka kai garinka ruwa ya je ya mamaye da sauransu. Ya kake ganin sako ruwan nan na Lagdo da?
A abun da ya kamata a yi, in wayannan mutane sun sanar, ka san nauyi ya sauka a kansu ai.
Na?
Nauyi ya sauka a wuyansu.
In sun gaya ma hukumomin.
Sun goma cewa mu fa za mu buɗe dam namu, kogi namu, ruwa za mu sake ta, kowa ya san hanyar da zai yi. Kar daga ba ku ci ba mu gani ba, ka zo ganka da daddare cikin ruwa. Wannan babban sanarwa ne. Me ya kamata gwamnati ta yi? Ba wata yi ta kona dam ba. Dama ita gwamnati ita ta san jiya da shekarun jiya inda ruwan take bi.
Da iya mitar da ya tsaya.
Da iya mitar da ya tsaya, da iya ruwa gudun da zai yi, da iya inda zai shafa. Sai a sanar cewa ruwa zai fito kaza, kowa ya bar hanyar ruwa in kana da kaya a gurin.
To Alhaji, ga lokaci ya riga ya ci mu, amma kafin mu ta cikin minti 2 ko 3, me za ka ce game da magana da shi gwamnan jihar ta Borno ya ma sarakuna na Southern Borno, wato kudancin Borno, cewa su yi maganin haƙar ma'adanai da ake ba bisa ka'ida ba a wannan yanki, ko kuma nan da shekara 10 mai zuwa wurin duka bai zannuwa ga kowa, da kuma ita wannan matsala ambaliyar ruwa? Wani sako ke da shi guda biyu cikin minti 2 ko 3?
Na illegal mining?
Eh.
A illegal mining yana kawo abu da yawa. Yasa ba za mu shi legal ba? Abin da ya sa kuma ke magana sarakuna da gargajiya, a cikin dokan mining na Federal Ministry of Mine and something ɗin nan, akwai inda dama consent letter wanda ya kamata lawanin gari ko bulaman gari ya sa hannu kafin a baka guri da za ka yi mining.
Sarakunan gargajiya.
Yawa, kafin ka zo ka yi mining. To ya kamata abin da za a yi, ba wai za a hana mining din ba ne. Ka gani, shi mining da kanshi wani sana'a ne, mutane suna cin abinci da shi.
Yana bunƙasa, ana rage zaman kashe.
Yawwa, kashe wando da su. Sai a neme su, sai a ce duk wanda zai zo ya zo nan Government House. Kai state din ka sa doka, ka sa wani forces naka da ya kamata a yi watching nasu, su waye suke, daga ina suka zo. Idan aka ji kiris, to za ci ba cas a san da za bi da su, ka san da wa kake yi. Shine manufan abu.
Kai kana ganin an haramta.
Yanzu dama To lokacin da kake ce kana ce za ka dama illegal ne, baka sani ba suka zo. To za ka kare raba wanda ba abin da baka sani ba ka tsayar da su.
Tunda taɓa rauniyar hanya.
To ta bara na wasu shigo.
Kamar smuggling ne.
To ya za ka kawo shi? Ba ga dama ka ce illegal ne, ba zo legal ba dama. Kowane hanya za su bi su shigo.
Alhaji, wani sako gare ka, kalmomi na ƙarshe game da ambaliyar ruwa ta Maiduguri?
Abin da saƙon nake gaya maka, a ɗauki matakan da kara wannan abu ya sake faruwa. Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya mu. Na biyu kuma, a sai da za a raba wannan dukiyar da Allah bayan Allah suka aiko mana, suka jigata, suka gaishe mu, suka ba mu taimako. A ji tsoron Allah, a duba wannan kuɗi, a bi yadda ya kamata a raba mutane. Kuma in zai yiwu, a bi a giggina musu gidajensu duk yadda ya kamata, kuma ba wanda ya fi ƙarfin haka.
To amma Alhaji, kamar da kwai bidiyon da ya ciya wani tun farko, na so in tambaye ka shi, na sakataren gwamnatin jihar Borno, wanda yake ga kamar wai dam ɗin bai balle ba, ya yi banganu da na kon gaba kon baya, mutane ba su gane me yake ne ba. Da gani da yawa an kalla ta social media abin da yake cewa. Me za ka ce game da maganar sakataren gwamnatin jihar Borno?
Eh, sakataren jihar Borno ya riga ya fita ya magana kafin kwana 3 ne ko 4 ne, aka ba shi kwamiti, aka ce je duba dam ɗin ya ga yanayin gari kaza kaza. Abu guda uku ya faɗa a ciki. Ya ce ƙilan ruwan nan zai yawa, a ba makarantu mara yara makarantar hutu sati 2, a duba ya yanayin ruwan nan. Na biyu, ya yi magana cewa wanda suke kan hanya su bar ruwan. Kasan ƙila wakala ne shi ruwa, akwai masanan da za su auna su gaya maka cewa wannan ruwan fa ya fi ƙarfi abin da ake tunani. Shi ma ɗan adam ne. Mutum ya fita ce bai ce ambaliyar nan zai faru mu fita shi ba, ko bai ce ambaliyar nan ba zai faru ba. Ba ilatin ne ya yi maganan nan. Shi sa mutane suna cewa ya san abin kuma ya bari haka ya faru. A'a, ba haka ba ne. A ya iya fahimta a gare shi, ya kewaya ya gani. Ka gani maganar cewa ruwan nan ba zai bi hanyar shi ya wuce, kowa ya bar hanyar shi, yara dai su kar su fito makarantar, zama gida, ruwan nan zai wuce, ruwan nan zai fi ƙarfi wucewa.
Ba wuce kwana 3 ba wannan gaba ɗaya wurin ya faru. To dai magana ne yau na faɗa magana, abin da ya saba da magana ya fita, ya kamata ya ilimin shi da tunanin shi ya fita ya ce eh, abin da ya faɗa nan kuskure ne kuma ya faru haka, yana neman gafara daga wajen mutane. Magana ba wani yawan da cike.
To a madadin shi Alhaji Mustapha Ali da muka kasance da shi a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, ni Yahaya Hassan iya tare na jagorancin wannan shiri ke cewa ku dakace mu, za mu je ga ɓangaren mu na kanin jaridu, muna dawowa.